Mun fito ne don mun ne haƙi zalunci, mu tabbatar da gaskiya. Kowa ya sani cewa Ibrahim Rabi'u Cande shi ne shugaban jam'iyya.
Yau ranar siyasa sai an haƙura.
Kuma akwai mukarrabansa irin Sanatar Mamuda, sauransu, wanda sun daɗe suna iya amana a wani tsari. Amma rana ɗaya da aka zo duk aka kawo shugabanci da mai gudaku, aka tabbatar aka yi komai, akwai wani da ake kira wato Yusuf Ƙofar Mata. Kowa ya san wannan Yusuf Ƙofar Mata.
Yaushe ya fara siyasa?
Ne wata su kona ne yadda ba ta da wani amfani.
Su suke karya tsarin.
Ba shi da amfani a unguwa, ba shi da amfani a maza, ba wanda yake taimakawa, ba wanda yake ba wa kowa. Saboda cin amana, duk abin da jagora yake yi ya ce a yi, shi ne farko wanda yake kai ɗayansa na sakatare na kokas. Saboda haka in an gama abokan bashi, zai ya canza ya yi abin da ya ga dama. Saboda haka, saboda rigimarsa da Ibrahim Rabi'u Shage, wannan ta sa ya ce sai an cire jirgi. Kuma wannan munafukai da suke tare da shi masu kashi ne. La ilaha illa huwa. Ba wanda ya da masu siyasa mun iya wani bola ya yi sun
In yana sa wando a
ni suke da ɗaya. Amma idan muka yi jaririya sun shiga uku za ta yi kuwa. Ina so ga mutane ne wanda ba su da daraja.
Ba capacity.
Mutane ne wanda barayi ne, yan gari. Sun zo suna cakuɗa, suna lalata zuciya saboda ɗan majalisar Lagos ya haɗa shi da su shugabanci, in ya zo yana takara a lalata mana tsari yadda ta yi suna. To billahi la ilaha illa huwa. Wa wanda ya isa ko lalata
Allah ya ba lafiya shari'a.
Yau shekara 35 muna tare da injiniya da Kano, kuma ba taɓa ɗaga ƙafa ba mu ɗora ba. Wayanda suka zo ba su shekara 10 ba, zo suna lalata mana tsari saboda su ya ciniki ne. Mun ja hankalinsu su zo su tsaya su taimaki kuma ƙarfin kuma. Su taimaki 'yan jam'iyya. Sun ji taimakon 'yan jam'iyya. Amma kuma koyaushe abin da suke shi ne abin da za su cutar da mutum.